Rahoto na musamman: Halin wahala a mulkin Tinubu da yiwuwar sake zaɓar shi a shekarar 2027. Tun bayan hawan mulkin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2023, Najeriya ta shiga wani sabon yanayi na tattalin arziki da siyasa wanda ya jawo cece-kuce a faɗin ƙasar. Duk da cewa gwamnatin ta sha mana fatan cewa tana ƙoƙarin gyara ƙasa, yawancin 'yan ƙasa suna ganin abin da ya fi komai tsananta musu rayuwa a wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu. Rayuwar talakawa tana ƙara tsananta. Babban abin da ake ta kuka da shi shi ne tashin farashin kayan abinci da na mai, tun bayan cire tallafin fetur da gwamnatin ta yi a farkon wa'adin mulkin. A yau farashin buhun shinkafa, gari da na man gyaɗa sun ninka fiye da sau uku a kasuwanni. Masu ƙananan sana'o'i da matsakaita suna rufe shaguna, masu tuƙa motoci da kekuna na kuka da hauhawar farashin man fetur, yayin da ma'aikata da malamai ke ta roƙon a ƙara musu albashi. Wani mai sayar da kayan abinci a Kano, Malam Ibrahim, ya ce, "Tun da gwamnati ta cire tallafin, babu wata rana da muke iya barci lafiya. Kowa na cikin damuwa, komai ya tsananta." Idan kuma za mu dawo mu dubi yanayi na tattalin arziki da matsin rayuwa. Bayan cire tallafin fetur, gwamnati ta ɗauki matakan da ta ce za su daidaita tattalin arzikin ƙasa, amma hakan bai kawo sauƙi ga talaka ba. Farashin dala ya tashi sama da Naira 1,800, wanda hakan ya haddasa ƙarin farashi a dukkan ɓangarorin rayuwa, daga abinci zuwa magunguna zuwa kuɗin sufuri. Idan kuma za mu dawo mu dubi ɓangaren siyasa da hasashe na 2027, wanda ake tunanin Bola Ahmed Tinubu na ƙoƙarin zarcewa. Yayin da ake tafe zuwa zaɓen 2026, tambayar da ake yawo tsakanin 'yan ƙasa ita ce, shin Bola Ahmed Tinubu zai sake samun goyon baya? Wannan ma wata tambaya ce da ke yawo tsakankanin al'ummar Najeriya baki ɗaya. Za ku iya ajiye mana amsan wannan tambaya a cikin comment section. Akwai masu ganin cewa duk da wahalhalun da ake ciki, Tinubu na iya sake samun damar tsayawa, musamman idan jam'iyyar APC ta ci gaba da riƙe iko a jihohi da majalisa. Sai dai kuma wasu ƙwararru na ganin wahalar da ake ciki na iya zama babban ƙalubale ga nasarar Bola Ahmed Tinubu a 2027. Wani masanin siyasa daga Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, Dr. Musa Bala, ya bayyana cewa idan aka ci gaba da wannan yanayi har zuwa 2027, da yiwuwar sake samun goyon bayan jama'a yadda aka saba. Mutane sun fara gajiya da alƙawurran da ba su cika a cikin mulkuna da dama, ba wai iya cikin mulkin Bola Ahmed Tinubu ba. To a ƙarshe dai gabaki ɗaya na wannan rahoton, a halin yanzu Najeriya na cikin wani mawuyacin hali da ake fatan gwamnati za ta ɗauki matakan gaggawa don rage raɗaɗin wahala ga talakawa. Amma tambayar da ake ci gaba da yawo ita ce, shin mutanen Najeriya za su sake yarda da wannan gwamnatin a 2027, ko kuma lokaci ya yi da za su nemi sabuwar hanya? To dai masu sauraro, kar dai ku sha'afa, ku ci gaba da dangwala mana subscribe a cikin wannan tasha ta mai albarka, domin hakan shine zai ba mu damar kawo muku sabbin rahotanni da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha.